Ku ji abubuwan da muke tafa da su, Maryam, ba mu kanan labarai.
To Sarfilu, sojojin gwamnatin Isra'ila sun kaddamar da wani sabon farmaki a yau Juma'a a birnin Khan Yunis da ke kudancin Gaza. Wasu hare-hare guda biyu a lokuta daban-daban da ake zaton 'yan tawayen Houthi na Yemen ne suka kai su sun auna wani jirgin ruwa a mashigin Bab el-Mandeb wanda ya haɗe da tekun Adan da Bahar Maliya. Wani hari da makama a na Rasha ya taɓa wani babban kanti a garin Konstantinivka da ke yankin Donetsk a Ukraine, inda ya kashe akalla mutane biyu.
To, kanan labaran duniya kenan. Cikin shirin za a yi cewa 'yan ƙasar Kamaru na kuka kan ƙarin farashin makamashi a ƙasar duk da alkawarin tallafi daga gwamnati.
Umma duk wani ɗan Kamaru ya san yadda ake yi, ya kuma ya san yadda ake da kuɗin man fetur a ƙasar Kamaru. Ya san tsarin da aka yi, da akwai gidan tace mai, da akwai masu sayar da mai, da akwai masu sayan mai.
Idan muka tsallaka makwabciya Najeriya kuwa, su kuma 'yan ƙasar na koka kan tsadar rayuwa da rashin tsaro.
Kusan yanzu damana ta kama, mutane suna zuwa wurin shuka, ana farauta su da kasan ana farauta zomaye a cikin wurarensu. Idan an kama, a wuce da su, in kuma ta kai a halbe, ana halbewa.
To, sai a biyo mu domin jin cikakkun rahoton da muke ɗauke da su. Daga nan za mu kawo muku shirin Da ɗan gari, shirin da gidajen rediyo da ke kawance da sashen Hausa ke ɗaukan nauyin muku, wanda a yau yake ƙasar Ghana. Sai kuma wasu daga cikin ra'ayin da ku masu sauraro kuke aiko mana ta imel. To amma fa sai mun fara da shan kashi na farko na labaran duniya tukunna.
Jama'a, Assalamu alaikum, ga cikakkun labaran. Sojojin gwamnatin Isra'ila sun kaddamar da wani sabon farmaki a yau Juma'a a birnin Khan Yunis da ke kudancin Gaza, inda suka auna mayaƙan Hamas da sojojin suka yi kirarin har yanzu mayaƙan na gudanar da ayyukansu a can duk da hare-haren da ake ci gaba da kai masu. A daidai lokacin da kuma masu shiga tsakani daga Amurka, Kata da Masar suke ta ƙoƙarin ganin Isra'ila da Hamas sun cimma yarjejeniyar tsagaita wuta. Umarnin da Isra'ila ta ba da na sauyawa Falasɗinawa matsuguni ya sake janyo hijirar Falasɗinawan da yawa a gundumomin da ke gabashin Khan Yunis da aka yi raga-raga da su, inda ƙasa da makonni 2 wasu da yawa suka koma bayan kutse na baya-baya da sojojin Isra'ila suka yi a cikin birnin a watan Yuli. Dubban mutane ne suka tsere daga yankin a jiya Alhamis ɗauke da kayayyaki kamar katifa, tantuna, jakunkuna da kuma barguna. Jami'ai daga Isra'ila da Amurka sun ce sun yi imani Yahya Sinwar, sabon shugaban Hamas da aka naɗa kuma ɗaya daga cikin waɗanda suka kitsa harin da aka kai Isra'ila a ranar 7 ga watan Oktoban bara, ta yiwu sun ɓoye a hanyoyin ƙarƙashin ƙasa da ke Khan Yunis. Rundunar sojan ta faɗa a yau Juma'a cewa jiragen saman yaƙinta sun kai hari akan wasu wuraren Hamas guda 30 a birnin, ciki har da akan mayaƙan da wuraren ajiyar makamai. Rundunar ta kuma ce sojoji suna neman hanyoyin ƙarƙashin ƙasa na Hamas da sauran wasu ababen more rayuwa na ƙungiyar yayin da suke fafatawa ta sama da ta ƙasa. Wasu hare-hare guda biyu a lokuta daban-daban da ake zaton 'yan tawayen Houthi na Yemen ne suka kai su sun auna wani jirgin ruwa a mashigin Bab el-Mandeb wanda ya haɗa da tekun Adan da Bahar Maliya, a cewar hukumomin ƙasar a yau Juma'a. Nan take dai 'yan Houthi ba su ɗauki alhakin kai harin ba, duk da cewa sun shafa watanni suna kai hare-hare akan jiragen ruwa a yankin tekun Bahar Maliya saboda yaƙin da Isra'ila ke yi da Hamas a zirin Gaza. Bayan tsagaita wuta da suka yi tsawon makonni 2 a baya-bayan nan, sun koma kai hare-haren biyu bayan kisan gillar da aka yi wa shugaban Hamas Ismail Haniya a Iran, babban mai taimakawa 'yan ƙungiyar ta Houthi, a daidai lokacin da ake sake bayyana damuwa kan yiwuwar yaƙin yayi muni a yankin. A hari na farko da aka kai, wani gurneti da aka harba da roka ya fashe a kusa da jirgin a jiya Alhamis, a cewar cibiyar kasuwancin jiragen ruwa ta sojojin Birtaniya da ake kira UKMTO a taƙaice. Wasu ƙananan jiragen ruwa guda biyu ɗauke da maza sanye da rigar kariyar ruwan sama mai launin fari da rawaya kuma suka kai harin na gurnetin roka, a cewar cibiyar ta UKMTO. Makaman atileri na Rasha sun kai hari akan wani babban kanti a garin Konstantinivka da ke yankin Donetsk a Ukraine, inda suka kashe akalla mutane biyu tare da jakata wasu su 17, a cewar gwamnan yankin. Hotunan wurin da aka wallafa tare da saƙon gwamna Vadim Filashkin a kafar Telegram sun nuna yadda baƙin hayaki daga gidan da aka lalata ya tarnaƙe wurin.
Harin da aka kai kan babban kantin a Konstantinivka wani harin ta'addanci ne daga Rasha. Ba abin da dakaran ƙasar suka sani face yaƙi kan farar hula, a cewar shugaban ma'aikatan fadar shugaban ƙasar Ukraine Andriy Yermak a shafin X. Gwamnan ya ƙara da cewa hukumomin ayyukan agajin gaggawa na ci gaba da aikin ceto. Sojojin Moscow na riƙe da yankuna da yawa a Donetsk, sauran yankunan da ke ƙarƙashin Ukraine su kuma suna shan fuskantar hare-hare ta sama da ta ƙasa daga Rasha. Yankin dai na ɗaya daga cikin yankunan da ake gwabza ƙazaman fada, yayin da Rasha ke kai hari akan yankuna ta wuraren garin Pokrovsk mai mahimmanci a gabashin ƙasar. To kuna shan labaran ne daga nan sashen Hausa na Muryar Amurka a birnin Washington DC.
To nan ba da jimawa ba, Maryam za ta sake damar da ƙarshen labaran duniyar, amma kafin nan za mu je ƙasar Kamaru, inda gwamnati ta sanar da ƙarin farashin man fetur da sauran dangin makamashi. Lamarin da bai yi wa 'yan ƙasar kamar daɗi ba, duk kuwa da alƙawarin da gwamnati ta yi na ba da tallafi don ta matsin rayuwa. Wakilinmu Muhammad Awal Garba na ɗauke da wannan rahoton.
Na karawa al'umman kasan farashin man fetur da waɗansu makamashi waɗanda ake amfani da su na yau da kullum, anda yanzu haka dai ta nemi saukar da alkawarin da ta yi, wanda ta juma tana tallafawa ɓangaren man fetur ɗin ƙasar ta Jamhuriyar Kamaru. Ala gwamnatin tana tallafawa ne ba don komai ba sai domin kar a samu rashin ƙarancin man fetur a ƙasar ta Jamhuriyar Kamaru, domin a kowace shekara gwamnatin ƙasar tana zuba zunzurutun kuɗi har sai fa miliyan 600. Kana abin da ya sa har ma yanzu haka hukumomin ƙasar ta Kamaru suka nemi ba da wannan tallafin dai ta ɓangaren man fetur da kuma waɗansu bangarori daban-daban na rayuwar yau da kullum, ya biyo bayan wata mummunan zanga-zanga ce wanda aka gudanar a shekarar 2008 na yunwa. Sannan haka zalika wani al'amarin ya nemi jefa ƙasar Jamhuriyar Kamaru a cikin wani hali, musamman mata ɓangaren kayayyakin cimaka. Ministan albarkatun man fetur na ƙasar Jamhuriyar Kamaru da kuma hasken wutar lantarki da ruwan sha, Mr. Eloundou Essomba Gaston, ya tabbatarwa manema labarai cewar duk wannan al'amari dai da ƙasar Kamaru ta fada a ciki rikici ne na duniya baki ɗaya, ba wai ƙasar Kamaru ba ce kawai. Kuma za mu yi ƙoƙari muga cewar mun tallafa daidai wa daida, kuma su ma talakawa dole ne su yi ƙoƙari su kawo tallafin su domin kowa zai ji a jikinsa.
Se sentent véritablement.
Alhaji Ali mai fashin baki ne kan al'amuran gwamnatin ƙasar Jamhuriyar Kamaru, ga abin da ya ce a inda muke tattaunawa da shi.
Wato dangane da ƙara kuɗin man fetur da shauransu dai, wato halama na nuna cewa ƙasan Kamaru dai za a kai da haka, kuma kai da haka kuma ba wuya, wato ba mamaki a ga cewa abin ya zama ma gwamnatin ƙasanmu nan tashi hankali na ƙwarai da gaske, wanda je iya ya kai ma wataƙila har a kai da juyin mulki, domin al'umma duk wani ɗan Kamaru ya san yadda ake yi, ya kuma ya san yadda ake da kuɗin man fetur a ƙasar Kamaru, ya san tsarin da aka yi, da akwai gidan tace mai, da akwai masu sayar da mai, da akwai masu sayan mai a suka kawo ƙasar Kamaru, da akwai kuma kwamfanya da ita aikin ta raba mai a ƙasar Kamaru. Kaga da kamar wuya ɗan Kamaru ya yarda cewa lalle kuwa ƙasar Kamaru ta gagara biya mishi mai.
Alhaji Abubakar Garba shi kuma mai faɗan a ne ta ɓangaren demokuraɗiyya da kuma yadda yake alaƙa da ƙungiyoyi a ƙasar Jamhuriyar Kamaru.
Zancen mai abu ne da yake ya yaɗe duniya, ko ta ina ana kukan zancen mai. Kasan mai kuma yana cikin abubuwan da al'umma suke amfani da shi ta kan jikin motoci masu transport da kuma mu kama wanda abin da muke saya kamar gas, dandunan girki da shauransu. Hakikan dama shi gwamnatin Kamaru ya ɗauki nauyin taimakawa al'umma, wato ina tallafawa al'umma akan farashin mai. Farashin da ake sayar mana da mai ba haka ne ya cancanta mu sayar da mai ba. To amma gwamnati ya ɗauki nauyin wajejen dala 80 da wani abu akan kuɗin farashin mai.
Halin yanzu ne sama da biliyan 80 ne na saifan kuɗin Jamhuriyar Kamaru wanda ake cewa ana tallafa wa talakawa, amma su kan ba sa gani a ƙasa, sai dai masu gudanar da harkokin mulki ne a ƙasar Jamhuriyar Kamaru suke ta sheke su, talakawa kuma suna cikin halin yasu. Muhammad Awal Garba, Muryar Amurka, daga ƙasar Kamaru.
To a gaida Awal Garba, to wannan shirin na zuwa muku ne daga nan sashen Hausa na Muryar Amurka. Yanzu kuma ga ƙarashin labaran duniya.
Madugun 'yan awaren yankin Catalonia Carles Puigdemont na kan hanyarsa ta komawa ƙasar Belgium a yau Juma'a bayan da ya bayyana a wani gangamin siyasa a tsakiyar birnin Barcelona, duk kuwa da cewa an ba da sammacin kama shi a Spain, a cewar babban sakataren jam'iyyarsa a yau Juma'a. Jordi Turull ya shaidawa gidan rediyon RAC1 cewa bai san ko Puigdemont ya riga ya isa garinsa na Waterloo ba, inda ya kwashe shekaru 7 yana gudun hijira tun bayan da ya jagoranci yunkurin fidda yankin Catalonia daga Spain a shekarar 2017. Ana neman sa ruwa a jallo a ƙasar Spain bisa zargin almubazaranci mai alaƙa da kuri'ar raba gaddama ta neman samun 'yancin kai da aka kaɗa a shekarar 2017, wadda kotunan Spain suka yanke hukunci kan cewa hakan ya saɓawa doka. Sai dai Puigdemont ya ce kuri'ar bata saɓawa doka ba, a saboda haka tuhume-tuhumen da ake masa ba su da tushe. Ministocin harkokin wajen Somaliya da na Habasha za su gana a birnin Ankara a mako mai zuwa domin tattaunawa akan rashin jituwar da aka samu game da wata yarjejeniyar tashar jiragen ruwa da Addis Ababa ta rattabawa hannu da yankin Somaliland mai kwarya-kwarya 'yanci a farkon wannan shekarar, a cewar ministan harkokin wajen Turkiyya Hakan Fidan. Yanzu ƙasar Turkiyya ce ke shiga tsakani a tattaunawar da ake yi tsakanin ƙasashen makwabta da ke gabashin nahiyar Afirka, waɗanda dangantakarsu ta yi tsami a watan Janairu, yayin da Habasha ta amince ta yi hayar yankin ruwan Somaliland har tsawon kilomita 20, sannan ita kuma Habashar ta amince da yankin Somaliland a matsayin ƙasa mai cikakken 'yanci. Mogadishu ta bayyana yarjejeniyar a matsayin wadda ta saɓawa doka, ta kuma mai da martani ta hanyar korar jakadan Habasha, sannan ta yi barazanar korar dubban sojojin Habasha da aka girke a cikin ƙasar don taimakawa wajen yaƙi da 'yan ta'adda. Ministocin harkokin wajen Somaliya da na Habasha sun gana a birnin Ankara a watan da ya gabata tare da Fidan don tattaunawa akan rashin jituwar da ke tsakaninsu, sun kuma amince su sake yin wani zaman. Sanarwar ta Fidan dai na zuwa ne mako guda bayan da ya ziyarci Addis Ababa, inda kuma ya gana da Firayim Ministan Habasha Abiy Ahmed.
Maryam Dauda kenan ta karanto mana labaran duniya daga nan sashen Hausa na Muryar Amurka a birnin Washington DC. Madalla. Duk da halin matsi, yunwa, rashin tsaro da ke addaba 'yan Najeriya wanda har ya kai su ga fitowa zanga-zanga, wasu 'yan siyasa na ganin gwamnati ba ta da niyyar magance wannan matsaloli, sai dai 'yan ƙasa sun san ta yi. Wannan na zuwa lokacin jama'a ke yin tsokaci akan yanayin da suke ciki, har wasu yanke shawarar yin gangami na neman ɗaukin Ubangiji ga matsalolin da suka dabaibaye su. Daga Sokoto, Muhammad Nasir ya aiko mana da wannan rahoton.
Tun kafin jama'a su soma korafi akan yunwa a Najeriya, matsalar rashin tsaro ta jima tana addabar sassan ƙasar, har ta kai wasu na ganin matsalar ta gagara magancewa domin an ɗauki shekaru da dama ana fama da ita. Yanzu lamarin ya kai ga wasu 'yan siyasa na nuna shakku na cewa gwamnatin Najeriya ba da gaske take yi ba wajen magance matsalar. Dan majalisar dokoki na jiha mai wakiltar karamar hukumar mulkin Sabon Birni a majalisar dokoki ta jihar Sokoto da ke arewa maso yammacin Najeriya, yankin da rashin tsaro ya yi kaka gida, Honorable Aminu Almustapha Boza yana cikin masu wannan shakkun, domin a cewarsa manyan barayi na nan na cin karen su ba babbaka, kuma gwamnati ta samu su ido tsawon shekaru.
To kaga in ka duba yau, duk wanda babban barawo Najeriya, babu wanda ka ji an ce gwamnati ta kashe, babu wanda ka ji an ce gwamnati ta kama. Dukansu suna nan suna activities nasu, wadda ma aka ba su tsaro, wallahi tallahi har sun yi wani gwamnan Najeriya tsaro. To kaga in ka duba Zulum, so nawa ana attacking ne aka shi ba gwamna ba ne? Ka taba ji an attacking din Tuji? Ka taba ji an attacking din Halilu Sububu? Shugaban kasa jawabi ne ma wanda ya in ka duba da cikin jawabi ne, babu inda ya wata takamaiman magana akan tsaro, babu inda ya takamaiman magana na tausaya ma talaka. Yanzu shugaban kasa ya ce ya ba da taki, to ina noma? Yanzu mu Sabon Mini local government, abin da abba mu noma ba hekta 20,000. Yanzu ga robari dukiya an san muna sama da ta biliyan 2, da gidaje da makarantu ƙone mana, an yi mana asara sama da biliyan 1.
Yankin gabacin Sokoto shine fi fama da matsalar ta rashin tsaro a jihar, kuma har yanzu duk abin da aka yi na kawar da matsalar ta ƙi ta kau. Dan majalisar dokoki na jiha mai wakiltar karamar hukumar mulkin Isa, Honorable Habibu Halilu Modaci, ya ce su yanzu lissafi ya kwance musu domin sun rasa yadda za su yi akan wannan matsalar.
Babu shakka muna cikin mawuyacin hali ga waɗannan 'yan ta'adda. Na farko dai yanzu maganar noma shi babu shi a wannan shekara. Kusan yanzu damana ta kama, mutane suna zuwa wurin shuka, ana farauta su da kasan ana farauta zomaye a cikin wurarensu. Idan an kama a wuce da su, in kuma ta kai a halbe, ana halbewa. Kuma haka ake abin yake kowane gari shekara da shekaru muna cikin wannan lalura.
Duk da zanga-zangar da 'yan Najeriya suka yi, Honorable Boza na ganin wasu matakai da shugaban Najeriya ya ɗauka, kamar na tura abinci zuwa jihohi a rabawa jama'a, bai ko hau turba ba ta gyara ga matsalolin da suka tunzura jama'a.
Yanzu ya za a yi a ce irin jihar Sokoto da muke mutum sama da miliyan 7 a ce an kawo mana tirela 20 ta shinkafa? Tirela 20 ta shinkafa ko sami tana isa? Yanzu mu gashi nan sabon miliyan za an kashe mana local government guda, a ce an kashe mutum 20,000 cikinta, nawa an ka raga? Isa local government ka daga Marnona har abin da ya kai ka Isa kilomita 137, babu ko gari guda wallahi wanda adda mutum. Wasu an kashe su wallahi, wasu sun bar ƙasar.
Duk waɗannan suna zuwa ne lokacin da gwamnoni ke cewa suna iya ƙoƙarin su na samarwa jama'a sauƙi daga wasu matsaloli, musamman na rashin tsaro, kamar yadda gwamnan Sokoto Ahmad Aliyu ya faɗa a garin Isa lokacin da yake raba tallafin abinci ga ɗaruruwan 'yan gudun hijira waɗanda rashin tsaro ya raba da matsugunansu.
Ina mai shaida muku cewa da yardar Ubangiji a gefen gwamnati za mu ci gaba da haɗa kai domin mu ga cewa an shawo kan wannan al'amari.
Raɗaɗin matsalolin da suka da baibaice 'yan Najeriya sai ƙara ta'azzara yake yi, abin da watakila ya soya tunanin wasu 'yan ƙasa su nemi ɗauki daga Ubangiji ta hanyar yin gangami a gudanar da kunuti domin samun mafita. Muhammad Nasir, muryar Amurka, daga Sokoto a Najeriya.
To a gaida Muhammad Nasir. Wannan shirin na zuwa muku ne daga nan sashen Hausa na Muryar Amurka a birnin Washington DC akan mitoci 16, 25 da kuma 31. A jamhuriyar.